Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 26 ga watan Satumba shekarar 2022. Takaitattun labaran White Blood TV za ku saurara tare da ni, Nasir Gambo Abubakar Fage. An buƙaci matasa da su riƙe sana'a, musamman ta hanyar amfani da wayar hannu, ta hanyar yin bincike domin samun kuɗin shiga yayin tallata hajarsu a kafafen sada zumunta. Wannan kira ya fito ne ta bakin Honorable Faruk Lawan Sule Garo, babban mataimakin na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ɓangaren tallafawa matasa, yayin taron yaye ɗalibai karo na uku da makarantar koyon yadda ake amfani da wayar hannu domin samun kuɗin shiga ta Star Entrepreneurs Academy ta gudanar Alhadin da ta gabata, 25 ga watan Satumban shekarar 2022.
To wannan alhamdulillahi, irin wannan aikin da suke yi irin aikin dan juma ne da dan jimmai, saboda irin wannan aikin irin sa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake yi gurin samarwa da matasan jihar Kano ayyukan yi da yadda za su dogaro da kansu. Sanin kanku ne cewar mai girma gwamnan jihar Kano ya gina katafariyar masana'anta wadda ya sa wa suna Aliko Dangote Steel Acquisition Center, wadda take kan titin Zaria Road, wanda mai girma gwamna ya kashe makudan kuɗi sama da naira biliyan 5 wurin samarwa da matasa sana'o'in hannu da hada na wayoyi na zamani. Kuma shi sa ba ma ƙasa a gwiwa, duk sanda aka gayyace mu gurin yaye ɗalibai ko koya sana'o'i na jihar Kano, zaka ga muna zuwa domin mu halarci wannan taro kuma mu ba su ƙwarin gwiwa kuma mu taimake su. Nasihata ga matasan jihar Kano shine su riƙe sana'a. Sana'a tana da muhimmanci, kuma wannan wayoyi na zamani ba iya amfanin su kawai ka kira waya a kira ka ba ne ba, ka ga hotuna ka, a'a, zaka iya amfani da waya hannu domin samun kuɗin shiga. Saboda haka ina kira ga matasan jihar Kano da su riƙe ilimi da bincike. Mun ji ɗalibai da yawa a nan 'yan shekara 15, 16, 17 da mata wayanda suka yi sana'o'i na noma da sana'o'i na IT da na waya da ta zamani. Saboda haka ina kira ga matasa da su riƙe sana'a, su riƙe sana'o'in hannu.
Jaridar Kakaki Hausa ta rawaito cewa taron ya samu halartar manyan baƙi da kuma manyan masu amfani da kafafen sada zumunta wajen samun kuɗin shiga. Daga cikinsu akwai mai taimakawa gwamnan Kano akan tallafawa matasa, Honorable Faruk Lawan Sule Garo, da Hamidan Badamasi, mamallakin tashar YouTube mai suna Tafarkin Shari'a, sai Usman Musa Dausayi, masani a ɓangaren YouTube channels, da Zainab Abdulrahman Mai Agogo, shugabar kamfanin White Blood Multimedia Services, sai Hafsat Adahama, mamallakiyar kamfanin Isa Hope. A nasu ɓangaren, ɗaliban makarantar da aka yaye sun bayyana farin cikinsu tare da godiya ta musamman ga ɗaukacin malaman makarantar bisa jajircewar da suka yi wajen ganin sun koyi abin sosai tare da karɓar shaidar kammala koyo.
Gaskiya na shiga makarantar nan da kuma makarantar nan da na shiga, gaskiya na ji matuƙar farin ciki da kuma jin daɗin tarayya da su. A nan komai ba, daga shiga ta makarantar nan a sati 2 an na fara samun riba game da shigar da ni, saboda na shiga makarantar nan domin koyi abubuwa da yawa, musamman irin su logo, sticker, su katin wannan biki haka, invitation. To dai amma ne yanzu dai a unguwan babu wanda bai san da wannan harkar ba. Gaskiya dai wannan makarantar na gode, na gode, babu abin da ya ce kamar wannan makarantar shi ce. Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara gudu kuma a gaida su.
Ina gode wannan makaranta sosai saboda gaskiya na koyi abubuwa da yawa kamar irin su video editing haka da graphic design, sai kuma haɗa logo haka da dai sauransu haka, da irin su YouTube ɗin nan da haka. To gaskiya ba abin da mu ce wannan makaranta sai godiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
A yau ɗin nan zan gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka wanda aka yaye mu a makarantar Stars Entrepreneur Academy, wanda gaskiya alhamdulillahi, sakamakon irin abubuwa wanda na koya a wannan makaranta, yanzu haka ina iya bakin ƙoƙari na ga cewa na yi promoting ɗin kaina, musamman ɓangaren harkar field ɗina, ma'ana music ɗin da nake yi. A da can baya nakan kasancewa wanda in na yi waƙa hakan ina son a yi min cover ko graphics design haka, nakan ba wa mai yi in biya shi. Amma kasancewar yanzu na zo wannan makaranta na koyi wayannan abubuwa ba tare da sai na nemi wani ba, da kaina nake yin graphics, nake yin video lyrics, har in zo in yi posting da waye da sauransu.
Shugaban makarantar Ummi Mukutar ta bayyana farin cikinta haɗi da godiya ga Allah bisa nasarorin da suka samu a wannan makaranta, ciki kuwa har da yaye ɗalibai sama da mutum 40 waɗanda kawo yanzu sun dogara da kansu ta hanyar amfani da abin da suka koya a makarantar.
So a taƙaice dai a Star Entrepreneurs Academy muna koyar da su graphic design, su video editing, su photo editing, YouTube channel setup, web design, abubuwa da ya shafi yanar gizo wanda mutum zai da wayarsa yana daga ɗaki ba tare da ko ya sai laptop ba, kuma ko da ba shi da jari, inda yana da waya ɗin nan, insha Allah za mu nuna masa yadda zai samu ƙarin kuɗin shiga ta hanyar amfani da wayan nan tasa.
Ta kuma yi wa ɗaukacin al'ummar da suka halarci taron godiya ta musamman da fatan kowa ya koma gida lafiya.
Ina godiya ga manyan baƙinmu da suka zo daga White Blood Media, su Abban Dausayi, su manya-manyan dai masu YouTubers da suka zo suka halarci wannan taro, da kuma ma shi mai girma SSA na gwamna a ɓangaren da ya shafi youth empowerment. Muna godiya, muna matuƙar godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kai su gida lafiya.
Hukumar kare fararen hula a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wani matashi ɗan kimanin shekara 10 a duniya. Matashin ya rasa ransa ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata yayin da ya je wanka a wani kogi shi da abokansa da ke ƙauyen Lelon Kudu, ƙaramar hukumar Buji ta jihar Jigawa. Mai magana da yawun hukumar NSCDC reshen jihar Jigawan, Adamu Shehu, ne ya tabbatar da hakan yayin ganawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN. Ya kuma ce awanni 2 bayan ceto shi daga kogin, likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Ɗaliban makarantun sakandare na zanga-zanga a titunan jihar Bauchi kan dokar da gwamnatin jihar ta ɓullo da ita na raba maza da mata a cikin aji guda. A yau Litinin ne dai ɗalibai a faɗin jihar suka koma makaranta. Jaridar Prime Time News ta rawaito kwamishinan ilimi na jihar Aliyu Tilde na cewa jihar ta kammala shirin raba mata da maza a makarantun sakandaren jihar. Kwamishinan ya ce an ɗauki matakin ne domin kula da tarbiyya tsakanin ɗaliban. A cewarsa, su ma masu makarantu masu zaman kansu za su bi wannan tsari na raba maza da mata a cikin aji guda. Rahotanni daga babban birnin tarayya Abuja na cewa tsofaffin sojojin Najeriya sun toshe hanyar shiga helikwatar tsaro ta Najeriya. Wasu daga cikin sojojin sun ɗauki matakin hakan ne da nufin zanga-zangar lumana domin biyan su haƙoƙinsu, inda suka zargi hukumar tsaro da tauye haƙƙinsu ba tare da biyan su alawus alawus ba. Tsofaffin sojojin da suka kammala aikinsu sun toshe hanyar shiga Olusegun Obasanjo da sauran hanyoyin shiga helikwatar tsaro ta Abuja. Mai magana da yawun ƙungiyar Abiodun Durowaye Habat ya ce ba za su bar helikwatar ba har sai an cika musu burinsu. Layin wutar lantarki na ƙasa ya sauka gaba ɗaya, inda ya zama babu megawatt ko ɗaya tun daga ƙarfe 10:51 na safiyar yau Litinin, lamarin da ya janyo katsewar wutar lantarki a faɗin ƙasar baki ɗaya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Lamarin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan masu amfani da wutar lantarki sun ce wutar ta samu sosai a ƙasar. Tashar wutar lantarki ta ƙasa da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau Litinin ta sami megawatt 3,712 da aka samar daga kamfanoni 21 na rarraba wutar lantarki, kafin daga bisani a koma babu megawatt ko ɗaya. Bisa ga bayanai da aka samu daga tumbin yaɗa bayanai na wutar lantarki, wani sashi na kamfanin rarraba wutar lantarki wato TCL, afan aibi ne kawai a kan layin wutar, amma ba tare da an samu komai na wutar ba har zuwa kawo wannan lokacin da muke haɗa wannan rahoto. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma Najeriya bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Shugaban ya halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya kashi na 77, kuma shine taron da zai halarta na ƙarshe a matsayinsa na shugaban ƙasa. A ranar Laraban makon da ya gabata ne shugaban ƙasar ya gabatar da jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya bayyana cewa wannan shine karo na ƙarshe da zai halarci taron a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Muhammadu Buhari ya sauka a filin jirgin sama na Abuja. Ya kuma samu tarba daga shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya da ministan Abuja. Ƙarshen labaran kenan. A madadin wata tattara labaran Zainab Abdulrahman Mai Agogo, Nasir Gambo Abubakar Fage nake cewa mu huta lafiya.